محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yana gabatar mana da sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To Allah ya kaddara mana sake haɗuwa a wannan rana ta 2 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam na da shekara 1444, wanda mun haɗu a wannan masallaci mai albarka na Millati Ibrahim da ke wannan unguwa ta Sabaru Kawaji. Insha Allah ta'ala za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin suratul Baqara. Za mu tashi kan aya ta 148. Na'am, alga ta mala, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير.
To wali kullin wajhatun huwa muwalliha, kowace al'umma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mata alƙiblata, wato ɓangaren da za ta kalla ta dinga gabatar da ibada. Kamar yadda bayani ya gabata ne jiya, yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya juyar da fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa zuwa ga fuskar nan ta shatr al-masjid al-haram, wato ɓangaren masallaci mai alfarma shine wato Ka'aba. To nan da aka juya, kun ga yanda Yahudu suke ta adawa, suke ta rigima da dan me aka juyar da wannan alƙibla daga Baitul Maqdis ya koma wannan ɓangare na masallaci mai alfarma, wanda su Yahudu can suke kallo, su kuma Nasara suna kallon gabas. To yanzu kuma an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai da wannan fuska tasa ɓangaren masallaci mai alfarma. To shine Allah yake cewa to ai kowanne daga cikin al'umman ma da ake da su, waɗanda suka shuɗe su kansu su ma ai an ba su, wato kowanne an sanya masa tasa alƙibla. Don haka fastabiqul khairat, maza ku yi tsere wajen neman alkhairi, wato ku zamanto masu da'a ga Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Magana ce kawai ta hujja, a samu dalili mai ƙarfi wanda zai bayyanar wa da ma'abocin da ke husuma da shi ya fahimci cewar a kai akan gaskiya kake. Kun ga su umarnin da suka samu ai umarnin Allah ne. Idan Allah kuma ya ce ayi abu, wani zai fito ya ce kada a yi kuma a yarda da shi, kun ga ba zai yiwu ba. Don haka maganar Allah ita ce magana, daga kanta kuma an riga an gama an ƙare. Don haka babu wani wanda zai zo ya jawo mutane wato wani abu na daban. To sai ya ce aina ma takunu, duk inda kuka kasance, ya atabikum Allahu jami'a, Ubangiji zai tattaro ku gabaki ɗayan ku. Da haka Allah zai tara ku kuma gaba ɗaya babu wani wanda zai rage. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne a bisa dukkanin wani abu isassace. Da haka yadda ake faɗa ko yadda bayani ya gabata, tsarinsa ne, ganin damarsa ne, shi ya ce ga yadda za a yi. To da haka akan abin nan da yake so a yi, to sallamawa da jawuwa da miƙa wuya, to shi ake buƙata. Daga nan aikin gama ya riga ya gama. Na'am.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ya ce min haythu kharajta, duk lokacin da yayin lokacin da ka fito, fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ka fuskantar da fuskarka zuwa ɓangaren masallaci mai alfarma. Wannan dai ɓangare da ake magana shi ake sake nanatawa, nan za a kalla. Wa innahu lil haqqi min rabbik, lalle wannan abu ne wanda yake na gaskiya daga Ubangijinka. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun, lalle Allah bai kasance marafkani dangane da abin da suke aikatawa ba. Duk abin da kuke yi da wanda suke yi da wanda muke yi, to Allah masani ne dangane da wannan aiki da ake gudanarwa ko ake gabatar da shi. To an sake nanata, an ƙara maimaita wannan fuskantar masallaci mai alfarma. Haka aya ta gaba ita ma dai ta zo ta sake ɗorawa. Na muje zuwa.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة، لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا فلا تخشوهم واخشوني.
Illa alladhina zalamu minhum.
إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
To sai Allah ya ƙara da faɗin wa min haythu kharajta, duk yayin da ka fito, fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, lalle ka karkatar da wannan fuska taka zuwa ga masallaci mai alfarma. Wannan da ana magana lokacin da za a yi sallah. Wa haythu ma kuntum, duk inda kuka kasance, fa wallu wujuhakum shatara, kuma da kuke tare da shi ku fuskantar da fuskokinku zuwa ga wannan ɓangare na masallaci mai alfarma, li alla yakuna lin-nasi alaikum hujja, domin gudun kada mutane su samu hujja akan ku wanda za su kafa, ya zamana cewar kuna da ƙarfin hujja da duk wanda ya tunkare ku za ku iya kare shi akan wannan hujja. Umarni ne na Allah, Allah ne ya ce ku yi, to ku kafe, ku dage, ku tsayu akan wannan abin da aka umarce ku da yi. Illal ladina zalamu, sai dai waɗanda suka yi zalunci, azzalimai minhum, to su ne waɗanda yake su babu abin da ya dame su. Don haka Allah ce fala takshawu, kada ku ji tsoron su, wakhshawni, ku ji tsoro na, kuma wali utimma ni'mati alaikum, domin cika ni'imata a gare ku, wala la'allakum tahtadun, don ku samu shiriyar Allah subhanahu wata'ala. Ni'imar Allah tana da yawa, amma mafi girman ta shine musulunci. Duk wanda Allah ya taimake shi ya taso musulmi, tun da dama tun fil azal duk ɗan da aka haifa yana jaririnsa musulmi yake. Kullu mauludin yuladu alal fitra, duk wani ɗa da ake haihuwa ana haihuwarsa ne akan yana musulmi, amma ana samun gurɓacewarsa ko canjawarsa daga kan musulunci ta fuskar iyayensa. Imma abawahu yuhawwidanihi aw yunassaranihi aw yumajjasanihi, sai dai kawai watakila iyayensa su mai da shi ba Yahudi ko ba Nasare ko ba Majusi. Iyaye su ne, ma'ana kenan iyaye na da tasiri wajen tarbiyya, kuma dama su aka danka amanar yaya su ba su kula wadda ta dace wajen karantar da su. To don haka yayaye, wato ni'ima ta musulunci babban ni'ima ce, da kuma samun cikatta yadda ya kamata. To wannan yana zamantowa hujja, gagarumar hujja. Kun ga lokacin da aka zo hajjin bankwana, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. A yau na kammala muku addinin ku, na kuma cika ni'imata a gare ku, na yarda muku addinin musulunci shine addini. Kun ga magana ta kare. Idan mutum ya samu musulunci, Allah ya taimake shi. Inna dina inda Allahil Islam.
Addini a wajen Allah shine musulunci. Wanda duk bai zama musulmi, wanda duk bai musulunci ba, ya hasara. Ran da Allah zai mai da shi zuwa gare shi, saboda haka ina mutum ya kama. To shi yasa ni'ima ce wadda take gagaruma, ni'ima ce babba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya bar mutum akan wannan tabarki da musulunci. Waɗancan duk da suke ta rigimar nan, Yahudu da Nasara, ai sun karkace ne, sun bi layin da yake na rigima da musulmai. Wanda ya sa kun ga ai duk abin da za a faɗa musu ba za su yadda ba ko ba za su amince ba. To idan mun lura da waɗannan ayoyi guda uku, duka suna maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutanensa ko sahabbansa su karkatar da fuskokinsu lokacin da za su yi sallah zuwa masallaci mai alfarma. Malamai masu tafsiri sun yi maganganu dangane da yadda aka yi aka ƙara aka sake har kusan sau uku. To me kawo haka? Suka ce nan nagawa ce da ƙarfafawa. Da farko suka ce kai tsaye ai da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aiki. Wasu suka ce a nabiyin nan shine tabbatar da musulunci. Na ukun nan a'a, gaba ɗaya su ma al'umma kada su ɗauka iya ɓangare ɗaya ake magana ko ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to su ma su juyar da fuskokin nasu, su mayar da wannan fuska tasu wajen ɗaki mai alfarma. Bayani ya gabata da yawa jiya dangane da abin da ya shafi wannan juyawar alƙibla, wadda daga aka Baitul Maqdis ko Baitul Muqaddis aka juya aka koma zuwa ga wannan ɓangare na harami, wanda shi ake kallo har yau daga nan har tashin alƙiyama. Shine na faɗa mana daga nan mu in muka tashi sai mu kalli gabas. Wannan gabas ɗin alƙiblar mu tana gabas. Tunda tana gabas, to nan za mu kalla, mun kalla to shine sallar ka ta daidai. Duk wanda fa ya bawa alƙibla baya, to in yayi sallah ya tashi a zero, babu sallah. Yanzu ka zo kawai za ka yi sallah sai ka juya nan kuma kana sane. Ce to ai ina ne babu Allah? Ba ya ma ce aina ma takunu ya ati bikum Allahu jami'a ba? To ai zai tattaro ku ya zo da ku ga baki ɗaya. To kai ga yanzu ka juya, ce ai ko ina ma ya akwai Allah. To sai ka juya sai ka kalli nan yamma, kana ka samu lala. Amma idan yanzu da kuskure ko da mantuwa sai da ka zo sai ka juya, amma kai ga tunaninka yamma da ka kalla to nan ce gabas. Zan mutum yana samun makuwa, ko a zo idan aka yi tafiya kai ba garinku ba ne, wani yanzu ta unguwar ma zai baro, ya zo ta unguwar sai ya rikici, sai ka je yana tambaya ina ce gabas. To wani da yaƙininsa da tabbas na cewar ayyan man nan ce gabas, to sai ta da sallah, ya yi sallarsa har ya gama, babu wani wanda ya zo ya ce masa wani nan ba gabas ba ce. Ya yi sallarsa ya tashi ya tafiyarsa. To ya sallarsa ana sallarsa ta yi, saboda da yaƙinin cewa nan ce gabas ɗin, ko babu ya samu wani ya zo ya ce masa ba nan ba ce. Amma idan da yanzu yana cikin sallah yana kallon yamma, sai wani ya taho sai ya ce kai, ya ce ai ba gabas kake kallo ba, ko da ya raka uku ta la'asar ko azahar, to wannan ta hudun kawai juyawa zai karkata ya ci gaba da sallarsa, ba zai sallame ba. Yana sallamewa to wannan ta tabbata ba zuwa makaranta. Eh, kun san sharrin rashin zuwa makaranta ke. Idan baka zuwa karatu to sai kai ta alkafara, kai ta tsalle a wuri ɗaya, kai kana ganin addini kake yi, ga kai gwanin iya lissafi, ce yau mu shekarar mu kaza, in dai addinin nan ne wa isa ya gaya mana. To amma za fa a gaya mana saboda ga kuskurensa. To da kawai mutum karkatawa zai ya dan juya, shikenan. Kun ga da yana kallon yamma, yanzu sai ya juyo ɓangaren sa na dama, kun ga sai ya juya biyu, ya juya ya kalli arewa, ya dada juyawa, shikenan sai ya kalli gabas abinsa, sai ya ci gaba da sallarsa. Wannan ƙarishin guda ɗayan ta yi, waɗancan ukun da ya samu matsala a kansu babu wani abu a kai, Allah ta'ala zai yafe insha Allah. Na'am, waje zuwa.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Kama arsalna fikum rasulan minkum, kamar yadda muka aiko da manzo a cikin ku. Wato Allah yana magana ne akan manzon Allah, huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wato annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laraba a lokacin nan an ce daga kan annabi Ismail an daɗe ba aiko annabi ta wannan ɓangare nasu ba. Saboda haka ai har suna gorantawa su daga ɓangaren su ake samun annabawa. To yanzu sai Allah ya sai ya turo annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annabin da ya fi kowanne daga ciki, annabin da sakonsa kuma ya mamaye duniya. Kun ga su a can za a turo annabin, amma ga iya tsibirinsa, ga iya inda zai isar da saƙon. Amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam ilan nasi kafa, an turo shi ne wajen mutane gabaki ɗaya. To ba ma mutanen gaba ɗaya ba, wato hadda aljanun ma gaba ɗaya kaf. Saboda haka wannan sakalai ne, mutum da aljan, to dukan annabi sallallahu alaihi wasallam ya mamaye ko ina da ina, ya mamaye kowa. Shine khatamun nabiyyin, kuma shine imamul mursalin, cika makin annabawa daga kansa babu. Ba wani wanda ya sai yanzu ya fito ya ce shi annabi ne shi, saboda haka a yadda da shi a ce eh lalle fa shi annabi ne. Babu wani annabi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ai ko dawowar annabi Isa, malamai ai kun ga sun yi ta maganganu, magana ta ilimi akan idan ya dawo to zai dawo ne a matsayin manzo, ko a'a in ya tashi zai dawo dai ne a matsayin mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka magana mai ƙarfi ita ce cewa zai ba annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Ai babu wata shari'a yanzu, shari'ar manzon Allah ita ta mamaye kowace irin shari'a. Ta san waccan ta riga ta wuce, kuma mutanen da zai zo tara ai mutanen annabi zai zo tara, mutanen annabi sallallahu alaihi wasallam ne. To kaga ba canja al'umma aka yi maballata na a ce wata sabuwar al'umma ce shi ma aka sa ko aka dawo masa da nasa da aka to gashi. To daga kan wannan ya riga ya kare, eh ya riga ya kare. Ai da wannan ne wasu malaman su suke ganin cewar ai annabi Isa ma ba zai dawo ba saboda wannan matsayin. To in ya dawo ya tashi daga kan matsayinsa, amma dai hujjojin da malamai suka riƙa akan cewa lalle da wannan tasa akwai ta, to sun fi hujja mai ƙarfi. Da haka annabi Isa alaihi salatu wasalam zai dawo kuma zai aiki ne da alƙur'ani, kuma zai shiga cikin shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine ce kama arsalna fikum rasulan, kamar yadda aka aiko da manzo a cikin ku, minkum daga cikin ku, yatlu alaikum, yana karanta muku ayatina ayoyinmu, wa yuzakkikum, bayan nan kuma yana tsarkake ku daga zanubai da kuma irin munanan ɗabi'u waɗanda suke janyowa wato mutum ma ya je ya halaka ya ɓata ɓat ga baki ɗaya. To wannan manzo ya zo ne yana karanta muku ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala littafinsa, yana mai tsarkake ku daga waɗannan fitintunu wanda za su ja muku halaka. To shi yana tsarkake ku, sannan kuma ya allimukum alkitaba, yana kuma karantar da ku littafi wal hikima, sannan kuma yana karantar da ku waɗannan hikimomi. Wanne ne hikima nan? As-sunna, wato sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yadda ka ji maganar hikima, alqur'ani shine alkitab, shine littafi, amma alhikima kuma to sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ƙara cewa wa hiya kullu qawli salihin, shine dukkanin wata magana nagartacciya. Eh, in dai nagartacciyar magana ce to ta shiga cikin nan. Magana ce da za ta ba da amfani, kuma magana ce wadda za ta ba da fa'idar abin da ake nema. To don haka bata ci karo ba, to tana nan akan wannan hikima. Wanda da Allah ya ba hikima ya ce wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan khatira. Duk wanda aka ba hikima hakika an ba shi alkhairi mai yawan gaske, an ba shi alkhairi. Shi yasa za ka ga mutum in ya samu ilimi kuma idan ya tashi yana tsara abubuwa sai a dinga cika da mamaki, ce wani akwai hikima, wani akwai basira, wani akwai ƙoƙari, duk abin da ya sa a gaba. Saboda haka idan yana yasa sai ga cewa akwai sha'awa, akwai shi da wato ƙoƙarin wato gudanar da abubuwa. Ko da a magana, a maganganun mutane, kun ga ana son a samu hikima, ko da wajen wa'azi. Gashi inda Allah yake faɗin udu ila sabili rabbika, sai ce bil hikmati.
Kai kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka, amma kai da hikima. Saboda ba za ka zo mutane sun ginu akan wata al'adarsu ko ta ɗabi'arsu da ɗaɗɗiya, kila ma sun gaje ta ne tun kaka da kakanni. To amma sai ka zo sai kake son yanzu ka raba su da wannan ɗabi'ar da suke kai. Idan ka zo ka tankare su, ka hau su da faɗa, ce ba ku da hankali, ku wani wani irin wannan aikin yan wuta kuke. Anya zai kai labari mai wa'azin nan? Kun ga da wahala ya kai labari, saboda ka zo yanzu duk ka zage su, ka yi abin da kai. Yanzu ku duba Annabi Ibrahim, ga daɗewar lokacin da ya ɗauka fa yana ta wa'azi, yana gaya musu duk hikimar da zai bi ya nuna musu cewa wannan gumakan ba fa abin arziki ba ne, kar su yarda da su. Amma a tare da haka ku duba ku gani, har sai da ta kai makura nan ma sai da ya saka hikima a ciki. Ranar biki ko ranar sallah irin tasu can ta bukukuwan sallah, ya zo kun ga duk ya biya sassare gumakan, amma sai ba tuttuƙeƙen ciki, ta yadda za a gane cewa katon cikin nan bai da kirki, katon cikin shi ya yi tsiyarsa, sai rataya masa gatari kawai ya tafiyarsa. Sun gama hayaniyarsu da shirmansu, sun zo suka kalli gumaka, sai suka ga la ilaha illallah, ai gumaka sun tashi daga aiki. Saboda haka can an zo ana ta wane ne wane ne, sai aka samu sai wani ya ce a'a, ai akwai wani da naji wani matashi, samina fatan ko yadhkuruhu yuqalu lahu Ibrahim. Ni naji wani matashi da ake kiransa da suna Ibrahim, naji yana ta aibanta su dama, yana ta maganganu a kansu. Sai ya ce maza maza ku zo da shi ala a'yunun nasi, ku zo da shi kan idan mutane. Menene la'allahu yashhadu?
لعلهم يشهدون.
To ko a iya samun tabbaci, zo ya gabatar da shaida, iya yayi kirari ya ce eh ni nayi. Aka zo da shi ko sai aka tambaye shi, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Ya Ibrahim, kai kai wa mutanen da namu irin wannan? To adalci kuma kenan. Shi duk lokacin da aka yi laifi ba hukunci za a yi ba, sai an yi bincike, sai an tambaya. Shine fair hearing da ake bayarwa. Kai da ake tuhuma, to a gaya maka matsalarka. Ba za a kawai ce a ai an ga mai shuɗin riga ya wuce ya aikata kaza da kaza da kaza, sai a ce duk kawai yanzu an gano mai shuɗin riga, sai a kamo, sai a zo da shi, kawai sai an yanke masa hukunci, a ce ai mu mun tabbatar mai shuɗin riga ne ya zo ya ce. Har ku tambaye shi, kai ka aikata ko ba kai ka aikata ba? Idan ya yi kirari ta tabbata, idan bai yi kirari ba aka samu shaidar da ta tabbatar da cewa shi ne, to kun ga magana ta ƙare. To kun ga suka tambaye shi kai kai, sai ya ce a bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhu in kanu yantiqu. Ga katin ciki nan ku tambaye shi, shi ya aikata wannan tsiyar. Wannan hikima ce, amma ku tambaye shi in yana magana. Dan ma an sake wa'azi go wannan fa an tabbatar da su daƙiƙai ne su, ku tambaye shi idan yana magana. To ba magana nan sai sai gane Annabi Ibrahim zai musa haka ne. Kawai daga nan ne aka yi masa hukuncin da aka yi masa, aka ce kawai a kona shi har riƙo, ku cinna masa wuta. Aka nemi gudunmuwa da taimako duk aka kawo, aka yi majaujawar da aka cilla Annabi Ibrahim. Amma kun ga wuta bata kona shi ba, saboda Allah ya ba wutar umarni, faɗin kul ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya ke wuta ki zama to mai sanyi, sanyin ma kuma sanyi na aminci akan Annabi Ibrahim, kada ta kona shi, kada ya samu girgizar ɗari, ko ya samu asma, ko ya samu pneumonia, ko duk wani nau'i irin na sanyi da mura. Sai ya zama da cewar kamar mutumin da ya zo kunna kansa AC ne, kun ga daidai da yadda kake buƙatar ta haka za ka sha ta. To haka suka yi suka gama, babu biyan buƙata. To abin da yasa na kawo mana wannan hikimomin da suke ciki, hikimomin da suke ciki wanda ake amfani da su. To shi san Allah ya baka hikima, to ya baka alkhairi. Da kar mutum ya wasa da hikima, duk lokacin da kuma ka zo zaka wa'azantar da mutane, ka yi musu wa'azi, ka kalle su, ka auna su da irin fahimtar su kuma da irin fahimtar da za su yi maka, amma kar ka kutsa cikin su. Su ba su ma gama yadda da kai ba, yanzu ka zo maimakon ka kira su sai ka yi musu me, sai ka tarwatsa su. To ba a san irin wannan kuma, kada a tarwatsa mutane, tarwatsa su shiga gari Ba daidai ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kira ya dinga yi, kuma alhamdulillah gashi nasara ta samu. Dukkanin mu ma mun gane ba wanda aka yi wa bulala, ba wanda aka mammangare shi, ba wanda aka zaga. Don haka ana wa'azi, to ba a wa'azi da zagi, ba a wa'azi da kausasa harshe, ana yin wa'azi ne da tausasawa da hikimomi da dabaru. Wa yu'allimukum, kuma sannan yana karantar da ku ma lam takunu ta'lamun, abin da ba ku sani ba. Don haka wannan shine ilimin da ake samu. A samu ilimi a dalilin rashin sa ana cikin jahilci, ba a san shi ba, to ya kamata a karantar domin a san wannan ilimi. Na aje zuwa.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Na to sai Ubangiji ya ce fazkuruni, ku tuna ni, azkurkum, ni ma tuna ku, ma'ana ku ambace ni in ambace ku, washkuru li, ku kuma gode ni, ku gode mun, wala takfuru, kada ku kafirta. Kafirci Allah baya son kafirci. Wannan shine mafi girman abin da Allah bai yarda da shi ba kuma ya hana a yi. Kun ga aika macen bayan ne, kamar yadda Allah ya ce illal ladzina zalamu minhum, kun ga sai waɗanda suka yi zalunci daga cikin su, ma'ana suka dai tabbata akan alƙiblar su ɗin nan. To kun ga Allah ya ce fala takhshawhum, ku manta da su, kar ku ji tsoron su, wakhshawni, ni ku ji tsoro na. To dan haka mu gane godiyar mu za ta karkata ne ta zamanto ga Allah, kuma babu kafirci. Gani Allah ya ambace an ambace Allah Tabaraka wa ta'ala da sunayensa da kuma siffofinsa. To kai ma ka tashi kira, kira shi da wannan sunaye nasa da siffofinsa, ka yadda da shi kuma ka gode masa. Ta yaya? Bai kamata sala da tsayar da sallah wa da isairul ibadat. Sannan kai ƙoƙari ka sauke nauyin waɗannan sauran ibadu da aka saka maka. Ga ibadar azumi, ga ibadar zakka, ga zuwa aikin hajji sau ɗaya a rayuwa wanda yake shine farilla. To da sauran abubuwa da neman falalarsa da kuma rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. To sannan kada a yi wannan kafirci ko a butulcewa Allah subhanahu wa ta'ala, domin kafirce masa ɗin yana bujiro wa mutum da fushin Ubangiji mai tsanani, da haka kuma sai mutum ya fuskanci azaba mai raɗaɗi. Allah zai mutum azaba. Eh, kar ka cewa ka kiyarda da gaskiya, ka bi san ranka, ka bi san zuciyarka, wannan yana haifar maka ka je ka samu shin Allah. Shi yasa kullum nakan faɗa mana, idan dai mutum ya yi sakaci, wato Allah bai gafarta mutum ba, to Allah azaba zai maka. Amma da Allah ya gafarta maka, to shine an gama. Shi ya gafiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Yana yin gafara ga wanda ya so, yana kuma yin azaba ga wanda ya ga dama. To da haka yi bakin ƙoƙarin gwargwadon abin da za ka iya wajen bin Allah da gaskiya. Kada ka yi abin da ka ga dama, domin yin abin da ka ga dama ɗin to sai ya ja maka fushin Allah subhanahu wataala. To duka waɗannan idan dai muka duba, ana nuna mana girma ne da Allah tabaraka wata'ala, kuma sannan mu ga girman su mutane, su ga girman wato tsoron Allah subhanahu wata'ala da abubuwan da Allah ya wajabta ɗin nan a dinga ganin girman su, da kuma girman godiya ga Allah subhanahu wata'ala akan ni'imominsa waɗanda suka bayyana da waɗanda suka ɓoye. Duba yanzu ku gani. Shi yasa bai yake cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. A cikin halittar sama da ƙasa, a cikin sassabawa ne ko inna fi ikhtilafil layli wan nahari, a cikin sassabawar dare da rana, al-layli wan nahar, wa ma khalaqa Allahu minas sama'i wal ard, da abin da Allah ya halitta na daga sama da ƙasa, waɗannan fala ayat, akwai ayoyi lallai liqaumin yatafakkarun ne ko ulul albab. To mutane masu tunani, masu tunani. To haka ma a inda ya magana din ga masu tafakkuri din, shine lallai wato ka dinga yin tsam da ranka, Kana nazartar abubuwa, kai ka san wanda zai zo ɗazun nan rana ce, yanzu nan yammaci, an jima duhu. In ba wanda a kai yanzu da a ce unguwan nan gaba ɗaya ana ganin haske da daddare, to amma sai a ga duhu can. Me ya faru? Kun ga wani switch ne guda ɗaya da aka haɗa, wanda sai a kunna, an kunna sai wutar ta kama, idan aka kashe sai wutar da sai ta ɗauke gaba ɗaya. To wa ya san inda switch ɗin Allah yake da rana take fitowa? Wa ya san shi? Wa ya san wannan la'asar ɗin da ta yi ina switch ɗin yake, ko kuma ta ina aka ɗan rage hasken yanzu sai bai kai kamar ɗazu ba da wannan ɗan sanyin la'asar ɗin? Sannan ina switch ɗin da ake kashe sai ka ga duhu gaba ɗaya. To ku duba gani, Allah ya fito da rana ta gabas, ta fito da haske, ta gaure gari mal, ta tafi ta tafi ta dai ta faɗi, daga nan kuma sai duhu sai ya shigo. Ku duba yadda Allah kuma yake fito da wata, ga taurari da suke ƙawata wannan sararin samaniya, ga kuma halittar saman wata akan wata. Kaki Allah ya kai Allah, in banda shi wa ya isa yi wannan? Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To shi yasa sai ka yi tunani a cikin sha'anin waɗannan abubuwan, sai tauhidin ka ya ƙaru, da ka yarda lalle Ubangiji ya kai cikar Ubangiji, domin Ubangijin nan shine wanda Allah shine wanda yake da dama akan waɗannan abubuwa. To waɗannan ayoyi suna daɗa tabbatar mana da waɗannan abubuwa, sannan mu gane irin wajabci na samun ilimi da kuma ilmantarwa, ilimi na darura, domin mutum ya kasance akan a matsayinsa na bawa, to yana daga cikin mai yin bauta ne daga cikin bautar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ta yadda zai dinga samun tazkiyatun nafs, wato tsarkin zuciya. Idan baka ibada kullum a kukunce kake, amma kana bautar Allah to za ka ga cewar kana samun tsarkin rai, tsarkin zuciya, alheri yana samuwa. To kun ga kuma da Allah ya mana magana fazkuruni, da ambaci Allah ɗin nan, to wanda yana nuna wajabci na zikirin Ubangiji bit tahlili wat takbir wat tasbih, ta hanyar yi wa Allah wannan tahlili, la ilaha illallah, la ilaha illallah, afdalul zikr kenan, afdalul zikri la ilaha illallah. Kar mu yi wasa da faɗin la ilaha illallah, domin la ilaha illallah tana da girma. Kun ga lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya nemi Allah ya bashi wannan zikiri da zai dinga yi, ce kul ya Musa la ilaha illallah. Musa, ga abin da zaka dinga faɗa, ka dinga cewa la ilaha illallah. Ce ya Allah, duk bayan ka suna ta faɗar wannan, ni abanta wata musamman wanda zan riƙe ni ma nan gayi. Ce ya Musa, ka gane, da za a ɗauko la ilaha illallah a ɗora a cikin ma'auni a kan sikeli, a ɗora la ilaha illallah ƙwaya ɗaya, a ɗauko sama da ƙasa da abin da yake cikinsu gaba ɗaya, duk fa da duwatsun nan da mutanen nan da aljanun nan da bishiyoyin nan da sauran duk abin da aka dankare da motoci da jirage da koma mai, sai a ɗora a kan ma'auni guda ɗaya. Shi ne ce malat bihin na la ilaha illallah. Wannan la ilaha illallah ƙwaya ɗaya duk sai tarin jaye waɗannan kaya kaf gaba ɗaya saboda girmanta. To ya za ka zauna baka la ilaha illallah? Kuma zikirin nan yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo kullun zuciyarka ka daina jin kunci, da kore maka fargaba, kore maka talauci, kore maka wahalar rayuwa. Saboda me? Kana ambatan Allah. Wanda yake ambatan Allah da wanda baya ambatan Allah ba daidai suke ba. Ai yasa Allah ya ce ma mu ambace shi da yawa din. Sannan ya ce wa zakirina Allah kathiran wa zakirati adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Masu ambatan Allah da yawa daga maza da masu ambatan Allah da yawa daga mata, to Allah ya musu tanadin samun gafararsa. Sannan kuma akwai wani lada wanda yake mai girma da Allah ya tanadi. Don haka idan kana zikiri, to lalle zaka samu wannan alherin ya taru, wannan alherin ya maka yawa yanda ya kamata. Allah ya ba mu wannan alherin. To haka takbiri, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ga tasbihi, subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Kun ga dunkule shine zaka zo kana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wanda ya rungumi wannan yake yi, ai ya gama hada kansa alheri. Bakin ka ya zama to ratman, a danyance yake da wannan ambaton Ubangiji. Ko yaushe a dinga janka rau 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 rau, ba wai ka shigo cikin mutane ka hana mutane nutsuwa da kwanciyar hankali ba. Sai akwai mai irin wannan, ko ina ya raba, saboda haka shi kenan wasu an ji shi a ce a'a, kada ka yi wa kanka illa ta hanyar yin riya, ta hanyar yin riya. A cikin A'raf ayi Allah yana faɗin wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahr min al-qawli bil ghudu wal asal wa la takun min al-ghafilin. Gani Allah ce ka koyi wanda zai kar ka zo kai ta bayyanawa, a'a, saboda haka ka koyi din shine abin da yafi zama a'ala. To da haka wajibi ne mu gode wa Allah bisa yi masa da'a. Wannan godiyar ita ce ashkuru. Kun ga akwai alhamdu, akwai ashkur. Alhamdu shine da baki ce alhamdulillah, ka yi atishawa alhamdulillah, ka ci ka koshi alhamdulillah, ka sha ruwa ka ji ka ji ka daidai ce alhamdulillah. To amma shukur fa ita ma godiya ce, to gaban ka su motsa. An sha ruwa ka zo a yi magarba da kai, kar ka yi kwanciyar ka a gida, kar ka ce kai ba za ka yi tashi ba, kai ba za ka yi towa ba, a'a, ka zo a yi sallah. Ka koma gida ka huta, aka kira isha'i, dawo ka yi sallah. Kar ka gudu, za a yi tarawihi, za a yi sallar ashan, to ka makale a ashan da kai, ka makale a yi da kai, kuma ka fara da liman, ka ƙare da liman, to wannan ka samu ƙiyamun laili. Ƙiyamun laili kuwa mutumin banza baya yin ta, mutumin kawai ba zai iya ba. Da haka shi yasa dole ka sara wanda yake tsayawa tsayuwar daka sosai wajen ya tsaya ya bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan gaban a motsa su. To idan kana yin wannan ibadar da gaban, to ka samu wannan ashkuru, wato ka samu godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala bi da'atihi, da yi masa da'a. Yawwa, to muna da abin nan ko sauran lokaci? Na'am, bismillah mala, ka dora.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
To kafin mu ƙara da wannan, kun ga dai akan faskoro ne azkurkum, ku ambace ni nan in ambace ku. To wannan fa ya gwada cewa akwai girman mantuwa, a ce baka tuna Allah, baka ambatar Allah, baka zikirin Allah. Wannan fa abu yana da girma a ce wai ka manta. Masu tashin nan da an yi sallah su karkada rigunansu fir kamar tattabaru ana korar mutum. Wannan tasbihin subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, da cikamakin nan na la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, ba ɗari daidai ba. To sai ga mutum ya kasa, shi baya iya yi. Wa idza faragta fansab wa ila rabbika fargab. Da ka kare sallah ka kafe, ka mai da hankali kai ta naci, kana ga Allah buƙata, Allah ban, Allah ga matsala ta. Duk wani abu da ya cuɗe maka ko ya ɗaure maka, ya ɗaure gaba ya ɗaure ba, ta sai ga Allah ya kunce maka shi saboda wannan zikirin da kake yi. To gaskiyar magana ina daɗa jan hankalin musamman a irin wannan. Za ga diwa masallatai yanzu, saboda an ce baya daga cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, liman bayan idan da sallah sai ya juyo ya dinga ba da umarni, ku karanto kaza, ku karanto kaza, ku karanto kaza. Wannan bai tabbata a sunna Annabi ba. Kuma dukkan littattafan fiqh duk babu wanda ya kawo wannan cewar ga yanda ake yi na irin wannan. Amma ga hadisai nan sun tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi sallama yana fara da astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, da sauran abubuwan da hadisai sun tabbatar da wannan, har zuwa karatun ayatul kursiyu. Kun ga Ikhlas, Falaki, Nasi, duk wannan suna da tasiri sosai, manzon Allah yana yi. To kai me yasa ba za ka yi ba? Idan ka gina ne akan cewar a'a, ai saboda an ce ba a ba da umarni ai, to yanzu kai kuma ina ka samo, ko kuma ka karye wancan tsarin na manzon Allah, kai kuma ka tashi kai tafiyar. To da yawa suna barin alheri a baya kuma babu wani dalili. In kana da uzuri, wannan ba a ce da kai dole dole sai ka zauna ba, amma dai ka sani dai ka yi hasara, ka yi hasara. Kar da mutum ya kuskure ya janyo kansa hasara. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wadanda kuka ba da gaskiya, ista'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako da yin haƙuri da kuma sallah. Sallan nan wa inna hala kabiratun illa lil khashi'in, lalle tana da girma sai ga masu tsoron Allah. Mai tsoron Allah shine za ka ga ya dage ya bata kulawa, amma wanda baya tsoron Allah babu abin da ya dame shi. Kuma musamman masallaci nan da ake ta magana, ku nemi taimako da agaji da ƙarfi na Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin maganganunku da kuma ayyukanku. Sannan ku zamanto masu haƙuri akan waɗannan abubuwan da za ku ji ba kwa so, amma tun da umarni ne an ce ku yi, to sai ku daure. Eh, sai ka runguma ko da ba ka so da ya za ka yi. Yanzu kamar maganar tarawihin nan da muke yi, ko da ka ji abin nan, a'a, to ai dama dan na ƙirji ake, zuciyar ta karɓa. Ita yanzu uwar gida idan za a mata kishiya tana so, amma ba cewa aka yi ko kuma a tsari na al'adarmu me ake wa kishiya ita uwar gidan nan ta dan samu a rarrashe ta. Ya suna abin a hausance? Danna ƙirji. Yawwa, to kaga ana danna kirjinta a rarrashe ta, sai a dan mata yan hidima, a sai mata yan kayayyaki, a sai mata wasu abubuwa, sai a zo a kawo mata domin me a samu zuciyar kun ga ta karɓa. To kai ma duk lokacin da zaka zo zaka yi ibadan nan, ka rarrashi zuciyarka. Idan shaitan na fusgarka, kai ta'awuzi, wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah. Da mai fusga fusge ka daga shaitan, shikenan ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, mugu ya sa man kasala, wai ciki na ya cika. Amma da zaka je ka zauna a majalisa a fara hira, ya ce ana chapter ko, to daga nan sai ka ga ina wannan zaka iya daurewa. To me kan haka? Shaitan, shaitan ne, ba wani abu ba ne. Dan haka mu yaƙi kanmu da barin shaidan yana abin nan ɗinmu. To neman taimakon Allah nan shine muhimmin abu, da kuma yin haƙuri da dauriya wajen yin sallah. Inna Allah ma'as sabirin, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala yana tare da masu haƙuri. Babbar magana. To kun ga haƙuri muhimmin abu ne kenan. Haƙurin nan kuwa ga dama ya karkasu: haƙuri kan biyayya ga Allah, haƙuri da juriya akan yi wa Allah da'a, haƙuri akan abin da kake ƙi, haƙuri akan wanda ya musguna maka. Duka waɗannan duk suna daga cikin wato haƙuri. Na waje gaba.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, kada ku dinga cewa ga waɗanda aka kashe su a tafarkin Ubangiji ai matattu ne, ca waɗanda sun mutu. Bal ahya'un, bari dai Allah ya ce rayayyu ne. Bal ahya, rayu ne, walakin la tash'urun, sai dai ku ba ku sani ba ne. Shine cewa waɗanda aka kashe su a tafarkin wato ɗaukar kalmar Allah, kun ga kamar yaƙi, ɗauka kamar yaƙin Badar da kuma yaƙin da aka yi na Uhud, wanda kun ga a Badar musulmai sun ci galaba, sun yi nasara. A Uhudu kun ga musulmi sun ɗebi kashinsu su kuma a hannu, saboda kun ga an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa, gaggagaggan sahabbansa, wanda baffansa yana daga ciki, Hamza bin Abdul Muttalib, Allah ya kara musu yarda. To kun gani, ku duba ku gani, Aka yi wannan galaba a Badar, amma su kuma anan kuma Allah ya jarrabe su. Domin dai mu kan mu fahimta mu gane tilkal ayyamu, Allah ce ni dawule ha bainan nas. Wato abin ne ake yin sa juyi yar masau, yau gare ka gobe gare ni. Kuma wata jarrabawa ce da Allah tabaraka wata'ala ya sanya domin haka a jarrabe imaninsu. To ba a faɗan cewa waɗannan da aka kashe ai mutattu ne, a'a, suna nan a raye inda rabbihim yurzaqun, ai a wajen ubangijin suke samun arziki ana ciyar da su. Malamai sun yi magana dangane da shuhada, mutanen da suka fita aka ja kafsa yaƙi akan tafarkin nan, amma sai Allah ya sa suka samu shahada. Suka samu shahadan nan, don suna can. Kai kake ɗauka yanzu kawai shi kenan waɗannan matattu ne? Ba matattu ba ne. Mutum ya tafi da'awa, sai ya tafi wajen maguzawa, sai aka kashe shi. Yanzu wannan ya matsayinsa? Shi ba shahidi ne wannan.
ولا تحسبن
Eh? Daga murya mana.
ولا تحسبن الذين قتلوا
Fi sabilillahi amwat. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi ga amwat. Cike da ku dinga tsammanin waɗannan da aka kashe a tafarkin Allah ai matattu ne. Ba matattu ba ne, bal ahya, suna nan a rayan da rabbihim yurzaqun. A wajen ubangiji suke samun arziki. Ce to a ina suke samun abinci, ya ake ciyar da su? To suna nan cikin kabarrukan su, amma suna nan suna rayuwa a cikin kabarin, alhamdulillah, suna nan suna cikin wannan arziki, suna cikin rayuwarsu, kuma suna cikin jin daɗi. Na'am.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Wala nabluwannakum bi shay'in, Allah ya ce za mu jarrabe ku da wani abu min al-khawfi, na daga tsoro, wal ju'i, da yunwa, wa naqsin min al-amwal, da tawaya daga arziki, wato za a samu ƙarancin kuɗi, talauci zai yadu, wal anfusi, aka za a yi ta ɗaukar rayukan bayan Allah, babu ji babu gani, saboda waya a danna ma wuka, saboda ɗan kayanka ka taho da shi a nuna maka daba, saboda siyasa a raɗe ka akan abin da bai kai ya kawo ba, kawai daga musun bol, daga musun siyasa, sai ka ji an ce ai ya luma masa wuka saboda sun yi musu. Wannan yanzu ai cikin lokacin muke tsundum, kullun kashe-kashen rayukan bayan Allah, an kashe wannan, an kashe wancan. Ga abin da ma da bai fiye faruwa ba shine a ji mace ta kashe wani. To amma ta kashe jariri yanzu ba wahala, ta kashe ɗan kishiya babu wahala, ta kashe kishiya babu wahala, ta kashe mijinta saboda ya mata kishiya ba wahala. Wata ma bisa zargi, kawai wayarsa ce take tsammani, wata ce a ita ta lura kamar mahira yake da wata mace, ko zai yi aure, ko yana neman mata. To akan wannan dalilin shikenan. Ba ko lokaci da aka ce wata suka yi ta rigima da mijin har ta tunkuɗo shi da kan bene ba, ai na jin har yanzu tana kurkuku, ta tunkuɗo shi saboda haka ya mutu. To duka wannan jarrabawa ce, ikhtibar ne wal imtihan, wanda Allah yake kawowa a tsakanin al'umma na kashe-kashen waɗannan rayuka, wa samarat, da kuma ainihin ƙarancin itatuwa, kayan marmari za su ragu, ba lemo, ba ayaba, ba abarba, babu tufa, hatta ɗatar yanzu ta fi ƙarfin wani, ɗata ta fi ƙarfin wani da zai ci. To Allah ya ce duk wannan jarrabawa ce. Daga waɗannan abubuwa duk da aka lissafa, to Allah yana son ya gwada imanin ku ne, ya jarrabe ku. To wannan jarrabawar ita ce jarrabawar da take zuwa salin alin, domin kun ga akwai ai jarrabawa wadda take zuwa fa ma kasabat aidin nas, hannayenku su suke zuwa su je su yi laifin, su aikata abin da Allah sai ya kawo muku jarraba. Yanda Allah ya ce zahar al-fasadu fil barri wal bahr, ko Bima kasabat aydin nas ne li yudhiqahum ba'da alladhi amilu, sai ce la'allahum yarji'un. Allah yana janyo ku domin ku gane, ku waigo, ku dawo. Saboda me? Saboda abin da wannan zaharar fasada fil barri, barna ta bayyana a teku da fako, to saboda abin da hannayenku suka aikata ne. To kaga wannan shi ku ka janyo. Sannan akwai jarrabawa da take zuwa a dalilin wani da ya jangwalo ta, kamar yadda Allah yake faɗin wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu, sai ce minkum khassa. Ku ji tsoron fitinan nan wanda ba ta keɓanta ga waɗanda suka jangwalo ta su su kaɗai. A'a, kun ga wasu ne suka jangwalo. Shi yasa kun ga ashabu sabt, ai lokacin da suka zo suna su da suka zo suke yi, Allah ya hana su, ya ce banda ranar Asabar, kuma ga ranar Asabar manya-manyan kifaye sun fi fitowa. Saboda haka aka zo aka fitar da wani ɗan gulbi, za yi wa Allah dabara ya masa wayo. Bayan wannan kokonto da shedan ya zo ya saka musu da cewa ai ba Ubangiji baya nufin wai kar ku yi so ɗin ne, amma yana nufin kar ku ci a ranar. Don haka in suka ɗiba ajiyewa suke. Sai aka samu masu wa'azi sai suka fito, ce ku me yasa za ku dinga aikata irin waɗannan abubuwa, abinda Allah ya hana sannan ku ce za ku yi? Can sai wasu suka bullo, kai ina ruwanku, ku rubu da su, sai abin da suka ga dama mana. Ya za ku dinga yi waɗanda Allah ya riga ya gama da su, ya halakar da su, ko kuma Allah zai musu azaba, ina ruwanku da su? Ce ma'aziratan ila rabbina wa la'allahum yarji'un. To mu mun yi ne saboda ɗayan biyu, mu yankan hanzari muka yi, yankan hanzari ne, ko kuma ai watakila za su gane, da haka sai su bari. Wannan ya gwada idan ana barna ba a jan baki a shiru. Allah ya fifita wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda me? Wannan umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna. Aikin hizba ya fito, haka ne? To kun gani, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Da waɗannan abubuwa guda uku Allah ya fifita wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: umarni da kyakkyawa, hani da mummuna, ga kuma imani da Allah. Shi yasa kullum muke alfahari da wannan kabila tamu, wadda a yanzu kun ga aka zo a gurbata ta. Kun ga da yanda ake samun dattijai a cikin unguwa, kai baka isa ma ka yi abin da yake ba daidai ba. Kana da malami, kana da tsoro kar a kai ƙararka wajen malaminka. Iyayenka kana tsoron kada a je a gaya musu. Baba a makotanku kana tsoron kada zance ya je gabansa. Balle uwa uba gaban mai unguwa, kai ka bari akan kai gaban mai unguwa. Mutum ya shiga tashin hankali yan aka kai ga wannan. To kun ga lamarin yana da girma. A yanzu ba kowa ya yi abin da ya ga dama, kowa ya yi abin da yake so, wai babu komai. Alhali kun ga ba daidai ba ne. To da haka mu ji tsoron Allah. Ana nuna man ne lokaci ya riga ya yi. To da haka idan Allah ya kai mu gobe, ai ba mu ƙara samu ko wa Bashir sabirin. Eh, to bayan da Allah ya ce wala nablu wannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat, to Bashir sabirin. Amma duk da wannan ikhtibar da Allah ya kawo, wannan jarrabawa da wannan yanwa, talauci da sauran, ya ce ya nema masu haƙuri bishara. To shine in muka zo gobe za mu ji su wane ne waɗanda suke masu haƙurin nan, su waye waɗanda suka samu wannan bishara ɗin. Idan Allah ya kai mu goben Allah ya daga nan za mu tashi. Abinda na faɗa na daidai da shi ne daga Allah, na kuskure Allah. Muna gode wa Allah da wannan rana ta biyu da ba gabatar da tafsirin yau, kuma ga tafsirin namu ya daɗa yin albarka. Ga ɗaya daga cikin manyan malamai da muke da su a nan unguwar tamu, Malam Shehi Sheikh Nura Ya'u, wanda ya kawo mana ziyara kuma ya yi musharaka da mu a wannan zama da muka yi. A karmakalla mana ma barka da zuwa, kuma kar ka zo mana haka ka tashi haka. Eh, kalmomi dai guda biyu ba za mu rasa su daga wajenka ba.
Da haka za mu so ka gabato da Allah. Bismillah, zo a ɗan tofa mana ɗan wani abu. Gashi nan wurin. Jazakallah khair.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره المقدار العظيم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, ban zata za a ce in ce wani abu, amma dai abinda ba zai faɗi duka ba, ba za a ƙyale shi duka ba. Jan hankali nake so ne ga 'yan uwa, musamman 'yan uwa na almajirai wanda suke jin mu waje da ciki gaba ɗaya, dangane da kiyaye martabar azumi, bisa dogaro da wani hadisi na ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam da yake cewa wanda bai bar shaidar zur da kuma aiki da ita ba. Ma'ana matanin hadisi ya ce man lam yada'a qawla zur wa amali bihi lam yahtaj fi an yada'a ta'amuhu wa sharabahu. Wannan hadisi ne mai ban tsoro ƙwarai da gaske da girgiza dukkanin mai imani ya shiga taitayinsa don yana azumi. Ma'anar hadisin tana cewa Ubangiji manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa Ubangiji subhanahu wataala duk mutumin da bai bar shaidar zur da aiki da ita ba, to Allah bai da buƙatar daina cinsa da daina shansa. Kaga ma'ana totally ba shi da azumi, azuminsa rusasshe ne. To wannan kalma ta qaulu zur da dama malamai suna fassara ta wasu da shaidar zur. Shaidar zur ɗin nan wasu malamai sun ce abin da ba a yi ba, a ɗauke ka sojan haya ka je ka ce wannan abin lalle an yi. To ita qaulu zur tana da ma'anoni da yawa. Idan muka tafi Ibn Kasir a ƙarƙashin sufofi da Ubangiji subhanahu wata'ala yake sifanta mu'minai da shi, daga cikin sufofi da yake cewa qad aflaha al-mu'minuna, har inda yake cewa wa iza marru bi lagwin marru kirama. Yake cewa to a ƙarƙashin wannan aya Ibn Abbas yake cewa abinda ake nufi anan shine wajibun ala kulli muslim, wajibi ne akan kowanne musulmi an yajtanibul kadhibi washatan, ya nisanci ƙarya, ya nisanci zage-zage da cin mutuncin al'umma, matuƙar yana ɗauke da azumi a bakinsa. Ba wannan yana nufin kuma in baka da azumi an halatta ma bane, a'a. A hara dai mafi girma kana ɗauke da azumi a baki, ashar ba naka bane, zage-zagen iyaye ba naka bane, cin mutuncin magabata ba naka bane, wulaƙanta al'umma ba naka bane. Wannan bakin naka lalle ya zama cewa ɗayan biyu ne, falyaqul khairan aw liyasmut. A gaba sai yake cewa wa an yad'u al-fi'la ma la yanfa'u lahu fi dunya wa ukhra, sannan kuma ya bar duk wani aikin da ba zai jawo masa amfanin duniyarsa ko lahirarsa ba. Duk ya shiga ƙarƙashin qawlu dhur. To wanda duk bai bar irin waɗannan abubuwa ba, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewar Allah bai da buƙatar rashin cinka da rashin shanka. Don haka a ƙarƙashin wannan nake jan hankalin 'yan uwa mu gane ibada ta azumi ba ta keɓanta kaɗai daga barin mu ci, barin ci ko barin sha ba ne kaɗai. A'a, gabanka, khawasul khams ɗinka da Allah ya baka gaba ɗaya yadda ka ɗauki azumi su ma sun ɗauka. Kunnanka kada ya ji banza, bakinka kada ya faɗi banza, idanka kada ya kalli banza, ƙafafunka kar su taka su je wurin banza, hannayenka kar su aikata aikin banza. Dole ne ka kula da waɗannan abubuwa. Wannan shine zai sa Allah ya taimake mu kaga azumin mu ya kai gaci. Duk da cewa wasu malamai sun ce a'a, ba azumin aka rasa ba, a ana samun tawaya ne a ladan azumin. To kowanne dai aka ɗauka ai asara ce. A ce an tashi wancan an bashi ladan azuminsa cikakke, kai an baka rabi ko kwata, ai ba za ka ji daɗi ba. To lalle mu kiyaye bakunan mu daga barin irin waɗannan abubuwa daga banmu, domin mai azumin mai tsira mu samu cikakken lada a wurin Allah subhanahu wataala. Malam da yake wannan karatu a wannan guri, Allah ya saka mana alkhairi, da waɗanda suke tallafa masa, Allah ya saka kowa da alkhairi.
Mu da muke jiyowa daga nesa da na kusa kuma Allah ya hada mu a cikin alkhairin baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna da
Sallu ala nabi. اللهم نسألك رضاك ورضا نبيك ورضا الأشياخ ورضا الوالدين. اللهم في اختيارك اختيارنا ولا تجعل إلا إليك اضطرارنا. اللهم ارفع عنا الجهد والعريا والجوع وشق عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. وسبحانك اللهم ربي وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.